بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله سميع عليم. فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 16 رمضان، hijira ta 1444, daidai da 7 ga watan 4, shekara ta 2023. Za mu ci gaba da tafsirin Suratul Ahzab daga aya ta 59 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan hikimar hijabi. Hikimar hijabi. قال الله تعالى:
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabiyu, Allah ya yi kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, da ‘ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su tattaro hijabinsu makawunansu. Wanda shi ke nuna muhimmancin hijabi a rayuwar musulunci, domin da Allah Maɗaukaki ya tashi magana akan hijabi, ya fara ne da kiran Annabi Muhammad: ya kai annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka. Kaga sai aka fara dokan daga sama: ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka. Kaga an ce matan annabi da kuma yaran annabi, saboda annabi yana da yara mata kamar Ummu Kulthum, Ruqayya, Fatima, Allah ya kara musu yarda. Sannan akwai Zainab. Manzo Allah ya ce ka gaya wa matanka da yaranka, sai ya ce da matan muminai. Kaga sai da aka fara da gidansa, sannan aka dawo ga sauran muminai mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake nuna cewa a gida babu wanda ke da daraja irin mace. Darajar matar aure yana sama da 'ya'yan mai gida. Shi yasa Allah ya fara da matan Annabi Muhammad, sannan sai ya ce da 'ya'yanka, saboda hakkin mata yana gaba da hakkin yaranka. Sannan Allah maɗaukaki ya ce wa nisa'il muminin, da mata matan muminai, saboda wannan hukunci ne da ya shafi mata kadai, bisa aka ce nisa'il mu'minina, matan muminai. Me za a gaya mana? Saƙon Allah shine yudnina alaihinna min jalabibihinna, shine su tattaro hijabi makawunansu, su tattaro hijabi su kusantar da shi majikunansu. Wannan kalma yudnina alaihinna min jalabibihinna ya samu fahimta daban-daban. An sani hijabi wajibi ne akan mata musulmai. Me dalili? Saboda wannan aya. Hijabi, sanya hijabi dole ne, ba wai ya kamata ba ne. Allah ya kira annabi ya ce ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai su sa hijabi. To amma siffar da Allah ya bayyana a nan ita ce aka samu saɓanin fahimta a kai. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Me Allah yake nufi da wannan kalma? Za ka gani a Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, inda yake fassara wannan aya ta Suratul Ahzab. Littafan tafsiri ma da yawa idan ka duba za ka gani. To abin da shi Abdullahi bin Abbas yake cewa, matan muminai su tattaro hijabi mafuskokinsu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su tattaro hijabi mafuskokinsu. Saboda haka idan mace ta sanya mayafi ta ruhu da shi, za ta tattaro mayafin ta rufe fuskanta da shi, sai ta bar kawai inda za ta riƙa gani da ido ɗaya.
Wannan fassarar Abdullahi bin Abbas ce, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka yasa wannan ita ce ayar niqabi. Idan ma kana nema akwai aya ta Alkur'ani da ta yi magana akan niqabi, babu shakka wannan ita ce ayar. Kuma akwai fahimta da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai fahimtar Abdullahi bin Mas'ud, akwai fahimtar Abdullahi bin Abbas, waɗannan duk sahabbai ne. Kuma in ka dubi ayar ma za ka gani me ake nufi da yudnina alaihinna min jalabibihinna, shine su marmatso ma jikinsu da hijabi, su tattaro hijabin makawunansu. Abdullahi bin Abbas har kwatance yake, har misali yake. Saboda haka mace ta yafa mayafi, in ta yafa mayafi kuma ta tattaro shi ta rufe fuskanta, sai ta bar wuri ɗaya da za ta ringa leƙe da ido ɗaya. Ka ji umarnin Allah. Wannan shi yasa ayat ta samu sabanin fahimta, saboda babu bayani ƙarara da aka samu daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai al'atharu da aka samu daga sahabbai zuwa ga tabi'ai. Magana ce mai tsawon gaske, wanda shi yasa aka samu waɗanda suka rubuta littafi akan ayan nan. Daga cikinsu akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wannan littafi da ya rubuta da ake kira Jilbabul Mar'atil Muslima, ai dalilinsa saboda wannan aya ne. Mai Allah ya ce? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Farko me ake nufi da jilbab? Me ake nufi da jilbab? Jam'unsa shine jalabib. Idan aka ce jilbab, wanda shine bayaninmu na farko, abinda malamai suke fahimta game da wannan, shi jilbab ba wai alkhimaru ba ne da za a rufe kai da shi kawai. Misali a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, a juz'i na farko shafi na 283, ya ce a kal min miqna'a tugatti bihi al-mar'atu ra'saha. Wato shi abinda ake ce ma jilbab yana kama da mayafi, mayafi ne. Don haka in ka fassara jilbab da mayafi ba laifi ba ne. Da mace za ta rufe mayafin, yana da faɗi, za ta rufe kanta, wa zaharaha da bayanta, wa sadraha da kirjinta. Saboda haka jam'uhu jalabib, shi yasa Allah ya ce jalabibihinna, wato ya kawo jam'u ne, amma asalinsa jilbab ne. A littafin Lisanul Arab a juz'i na farko shafin 273, malamin ya ce lam yurid bihi izaral haqwi. Idan aka ce jilbab ba wai ana nufin mayafi da mutum yakan ɗaura ba, walakinahu arada izaran yushtamalu bihi, ana nufin mayafi ne wanda ake lulluɓa jiki gaba ɗayansa da shi. Fa yuhallilu jami'al jasad. Saboda haka idan aka ɗauki wannan fassara, malamai suna cewa jilbab huwal mula'a, jilbab shine mayafi, alladhi yusammihi Ibn Mas'ud, wanda shine yanda Abdullah bin Mas'ud ya kira da Abdullah bin Abbas ya ce ya kira shi da suna arrida'u, arrida'u mayafi, ko a ce masa almula'a. To wasu kan kira shi al'izar. Idan an kira al'izar, kar ka ɗauka ana nufin kamar yadda zani yake mata suke ɗaurawa, ba wannan ba ne. Mai littafin Lisanul Arab ya ce walakin na arada izaran yushtamalu bihi, ana nufin mayafi mai girma wanda mutum yana iya rufe jikinsa da shi. Kaga kenan yasturu jami'al badan. To idan muka dubi ayan nan, umarni ne Allah ya yi zuwa ga annabi da matansa da ‘ya'yansa da matan muminai. Umarni ne babu shakka. Ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi, ƙul, ka gaya wa, li azwajika, matanka, wa banatika, da ‘ya'yanka, wani sa'il mu'minina, da matan muminai, ka gaya musu. Wannan sako daga wajen waye? Daga wajen Allah. Ashe maganar hijabi ba ra'ayi ba ne. Maganar hijabi umarnin Allah ne a cikin Alkur'ani, ko muna karantawa. Amma sai dai yanda kafirai suke adawa da hijabin, haka aka samu musulmai na adawa da shi. Allah ka tsare mu. Kuma musulmai yana karanta Alkur'ani, kuma duk karatun da yake bai san ma abin da yake karantawa ba.
Ga ayar hijabin sai ka zo ka wuce. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. To kai ba mu'mini ba ne? Matarka tana sa hijabi? Kaga ka faɗi magana baka cikawa. Allah ka mana gafara. Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan umarni ne. Malaman sunna suka ce wal amru lil wujubi. Wannan umarni dole ne, ba ra'ayi ba ne. Don mutumin da yake tunanin hijabi ra'ayi ne, to bai ma karanta musulunci ba, bai ma san alkur'ani ba. Allah maɗaukaki ya yi umarni da farko ga Annabi Muhammad, wanda shi yake nuna maka lamarin hijabi yana da girman gaske. Dan in ka dubi tsarin ayan nan, kai ka san maganar babu sauƙi. Ya annabi, kaga ba a kira ku ba, aka fara da annabi, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, sannan aka ce kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Allah ka samu iya ɗaukan umarninka. Akwai littafin da wani ya rubuta ana kiransa an-nazar wa ahkamuhu fil fiqh Islami. Littafi ne muhimmi mai kyau, ya rubuta shi akan mas'ala ta al'auran mace. In ka dubi shafin 224 da yake wato da yake fiɗar wannan aya, ya ce wannan ayar kaɗai inda musulmai za su yi nazarinta, babu shakka sun gane al'amarin hijabi rahamar Allah ne ga al'ummar Annabi Muhammad. Wallahi al'amarin hijabi rahama ce, ba azaba ba ne. Amma da yake kafirai so suke su rikitar da hankalin jahili, saboda haka sai a ce maka ai musulunci ya tauye hakkin mata. A'a, babu, musulunci bai tauye hakki. Ai inda tauye hakki ne, ba za a fara da gidan manzon Allah ba. Ai annabi ya fi kowa ya ji daɗi, son ya ji daɗi idan jin daɗin ne misali a tunaninsu. To me yasa aka fara da shi? Kaga ba maganar jin daɗi ba ne, maganar umarnin Allah ne. Ko babu takurawa, babu tilasta, babu takurawa, ba musgunawa, ba kuntatawa. Maimakon haka ma da ka samu hikima. Me hikimar? Allah ya faɗa, bai gama ayar ba, ya ce zalika dalilin da ya sa na ce mata su riƙe hijabi kuma su kula da shi. Na ɗaya, Allah ya urafna, don kar a iya gane mace. To idan ka ɗauki wannan kar a iya gane mace, wannan shi yasa masu kafa hujja da wannan aya akan cewa niƙabi ake magana, kaga sun samu hujja. Allah ya urafna, kada a gane su. Idan ko ana so kar a gane mace, me za a yi? Ya kamata ta sa niƙabi. In mace ta sa niƙabi, ko mijinta sai yayi da gaske zai gane. To idan ta sa hijabi, kaga ba za a gane ta ba. Na biyu, wala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Kaga Allah madaukake ce Allah yu'rafna, kar a gane su, fala yu'zaina, don haka ba za a cutar da su ba. Wallahi na karanta a Amurka akwai wani wanda ya rubuta, ya daɗe, ya daɗe da kenan ma bare yanzu, ya rubuta wani bincike da turawa suka yi a ƙasar Amurka. Ƙarshenta abin da suka tabbatar, duk wata mace in dai ba Amurkiya ce kuma in ba musulma ba ce, a rayuwarta an taɓa yi mata fyaɗe, sai dai ta ƙi faɗa. Duk wata mace, yarinya ce, budurwa ce, tsohuwa ce, sai dai ta ƙi faɗa, amma in za ta faɗi gaskiya a rayuwarta a ce ba a taɓa mata hari ba, ya ce ba gaskiya ba ne. Na karanta wannan report ɗin. To kuma babu shakka haka ne. Ai kana jin labari kullum ana kai hari ma mata, ana abin na fasikanci iri-iri. Me yasa? Saboda ba su bi dokan Allah ba. Allah ya ce zalika al adna an yu'rafna, wanda shine mafi kusanci, hukuncin nan shine mafi kusanci. Allah ya ce adna, wanda shi ke nuna cewa babu wata hikima da za ka yi wa mata a zauna lafiya a ƙasa sai dai su sa hijabi da niƙabi. Wallahi sai dai su sa hijabi. Ce saboda me? Zalika adna. Babu wani hukunci da za a kawo wanda zai fi hukuncin Allah. Don haka yasa duk duniya babu ƙasar da mata ke da tsafta sai ƙasan da matan suke tsare dokan Allah. Idan mata na tsare dokan Allah, to waɗannan mata za ka samu rayuwarsu akwai tsafta.
Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Duk ƙasar da kaga sun yi watsi da hijabi, ka sa ido, za ka ga ko waɗannan matan ana musu fyaɗe. Sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Wato ita wannan ayan tana daidai da wata aya ta Suratul Nur. Kaga Suratul Nur sura ce da ta zo da bayani akan tsarin hijabi ga mata. To haka nan kuma ƙarshen Suratul Ahzabi sai zo da wannan bayani. Wancan aya ta 31 a Suratul Nur. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa yake bayyana tarihi, ya ce kana min adatin nisa'i fil jahiliyya izharu ba'd al-mafatini allati yajibu satruha. Kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata al'adarsu ita ce su bayyana inda yake zama fitina ga namiji. Mace ta sani a jikinta akwai abin da ake kira almafatin, akwai sashin jikinta wanda ke zama fitina ga namiji. Mace ta sani, mata sun sani. Ta zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah, su mata shedan ya sa abin da suke sha'awa shine jikinsu inda yake zama fitina su riƙa nuna shi ga maza. Ina ne yake zama fitina? Babu shakka kaga akwai wuyar mace. Saboda haka in ka dubi yadda matan suke har zuwa yau haka ne. Saboda haka in mace ta yi ɗinki, wuyar rigan sai a yi shi da faɗi, ba za a tsuke shi ba. Idan aka yi wuyan rigan da faɗi, to ai ƙirji in ba na maza ba ne, in dai ƙirjin mace ne, idan wuyan riga ya faɗi to nononta zai fito. To abin da suke kenan a zamanin jahiliya. Kaga duk shedan da yake shi ɗin ne dai tun a da, kuma shi ɗin ne har a yanzu, sai zama wannan sharrin bai kau ba, yana nan. Saboda haka in ka dubi tsarin matanmu a yau, yanda shedan ya hallaka mutanen jahiliya, wallahi haka nan shedan yake so ya hallaka mu a yau. Kuma hatta gidajenmu za ka gani babu suturar da mace take so kamar suturar da za a ɗinke a ɗame duwawunta. Saboda haka kana ganin jikinta a fili, kana ganin nononta a fili. Kafin zuwan manzon Allah, al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan al'adar Larabawa ne. Wa dhalika tahta ar-raqaba inda futhat al-qamis allati tadhharu fiha ma haqquhu an yasturahu. Kama a zamanin jahiliya, saboda haka sai a buɗe wuyan rigan, buɗewa sai a yi da faɗi, wanda ya kamata a ce an rufe ne, a buɗe shi za a yi. Don haka ko magana take yin ta sunkuya sai ka hangi nononta. Duk dabara ce na shaidan. To da Allah ya taho ya kawo manzonsa, lokacin da Allah ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah maɗaukaki ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Dole ne mata khimar ɗinsu ya rufe wuyansu. Mata su sanya himar yadda zai rufe wuyansu. Idan aka ce juyubihinna, ana nufin wuyan riga. Kaga kenan hijabi idan an sa, to himar ɗin ya rufe wuyan riga. Ba a san a ga wuyar mace, kada a ga wuyan mace. To wannan ayar kuma ta ƙarshe nan fa sai take nuna fuskar ma ba a son gani. Shi yasa Allah madaukake ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Idan aka ce a'a za ta bar fuskan a fili, ai kaga wannan magana ba ta yi ma'ana ba. Allah ya ce hikimar ita ce Allah yu'rafna, kada a gane mace, kada a gane mace. Idan ba a gane ta ba, fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. To da yawa malamai suna ɗaukan wannan fassara, kamar da muka ce ayat ta samu sabanin fahimta, amma dai kowane malami ya tabbatar da cewa hijabi dole ne akan mace musulma. Illa tsarin da Allah yake magana akai a nan shine aka samu sabanin fahimta akai. Aisha, Allah ya kara mata yarda, a lokacin da Allah ya saukar da waccan aya ta Suratul Nur, wanda mun karanta a Suratul Nur, Aisha take cewa yarhamullahu nisa'al muhajiratil uwal, Allah ka yi rahama ga matan almuhajirina na farko, Allah ka musu rahama, in ji Aisha.
Ta ce lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, lallai ne mata su rufe wuyan rigunansu da khimar. Da Allah ya saukar da wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4102. Ta ce lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, shaqqaqna aknafa murutahunna fahtamirna biha. Saboda haka sai mata suka ringa tsaga ainihin hijabinsu. Idan an tsaga sai a ɗaure a rufe wuyan. Suna rufe wuyansu saboda bin umarnin Allah nan take. Ba ma wanda ya ce ku yi haka, da Allah ya saukar da ayan an gama. Tunda Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. To akwai riwaya da ta zo na Safiya bintu Shaiba an Aisha anna zalika fi nisa'il ansar. Da riwaya kashi biyu ne. Riwaya ta farko Aisha tana cewa matan almuhajirina na farko su ne suka yi haka. A riwaya ta biyu fa Aisha ta ce matan al'ansar su ne suka yi. Matan Madina, matan sahaban annabi na garin Madina, shaqaqnaha min qibalil hawashi fakhtamarna, ya'ni gattaina wujuhahunna. Ya zamanto mata sun tsaga ainihin hijabin nasu, mayafi da suke ɗaurawa ta ƙasa suka tsaga, da sai ya zamanto suna rufe fuskokinsu da shi. Akwai riwayar da ta zo ta Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, wanda ita ma take faɗin haka. Don haka waɗannan ayoyin guda biyu, da waccan aya ta suratul Hajji, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, da kuma wannan aya yudnina alaihinna min jalabibihinna, duk suna ɗaukan ma'ana guda. Duk da suna magana ne akan mace ta rufe fuskanta, mace ta rufe wuyanta. Wannan fahimta guda kenan, wanda an samu hadisin Ummu Salama, shi ita ma hadisin ta ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4101. Ita ma tana cewa a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, to sai matan Madina, inda Allah ya saukar da yudinina alaihinna min jalabibihinna, wannan ayar da muka karanta, kharaja nisa'ul ansar, sai ga matan Madina sun fito daga gidajensu za su je masallaci, ka anna ala ru'usihinna algirbanu, kai ka ce kowace mace tana ɗauke da hankaka, saboda kanta ya zama baki, kan ya zama baki saboda launin khimar da suka sa a kawunansu. Ranar da Allah ya saukar da wannan aya, a wannan rana mata gaba ɗaya sun rufe kawunansu, babu wata mace da ta saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Ummu Salama ta ce matan sai ya zamanto in ka gansu kamar suna ɗauke da hankaka, kamar mutum ya ɗauki hankaka, hankaka baka ce, to sai zama sun saka alkhimar ɗin sai zamanto baƙaƙe. Ita ma riwaya ta yana Sahihu Abi Dawud. To babu shakka wannan ya tabbata. Ibnu Hajar yana cewa ko da yake a riwayar Aisha, Aisha ta ce matan almuhajiri na al'uwal, a riwaya ta biyu ta ce matan al'ansar. Ta Ibn Hajar ya ce yumkinul jam'u bainar riwayataini bi anna nisa al'ansar badarna ila zalika. Abin da ya faru shine lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai matan Madina suka fara, to nan kuma sai matan almuhajiri na suka ɗauka. Ya zama kenan duka mata musulmai sun bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an yana juz'i na 3 shafi na 625. Ibn al-Arabi ya ce innahu arada tamyizahunna alal ima'i allati yamshina khasiratin. Wannan ayar da Allah ya saukar, Allah yana nufin a samu bambanci a tsakanin mace da baiwa, don bayi ba su sanya hijab, bayi na kawunansu a buɗe yake. Ya kamata a ce akwai bambanci a tsakanin mace mai yanci da mace baiwa. Biqina'in mufradin ya tariduhunna ar-rijalu fayatakashshafna.
Wa yukallimahunna. Saboda haka in mace na tafiya a wannan lokaci, mace bata sanya hijab ba, baiwa ba ta da hijab, matar aure babu hijab, kaga kenan mutum yana iya tare matar aure ya fake da cewar ai yana tsammanin baiwa ce. Fa idza tajalbabat wa tasattarat kana dhalika hijaban bainaha wa bainal mu'tarab bil kalami. Duk wanda zai tunkari mace da magana, idan ya ga ta sanya hijabi, babu shakka zai fasa, don ya san wannan matar aure ce. Saboda haka akwai hikima, akwai hikima babu shakka. Ibn Taymiya na littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na 22, shafin 110, ya ce amara azwajahu, Allah ya yi umarni ga matan annabi, wa banatahu, da 'ya'yan annabi, wa nisa al-mu'minin, da matan muminai, an yudnina alaihinna min jalabibihinna. Sai ya ce wal jilbabu, abin da ake nufi da aljilbab da larabci, huwal mula'atu, shine mayafi. Wa huwa alladhi yusammihi Ibn Mas'ud, shine wanda Abdullahi ibn Mas'ud wa ghayruhu da Abdullahi ibn Abbas suke kira ar-rida'u. Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas, kaga ar-rida'u da al-mula'a duk fassara ce ta kalman aljilbab, kuma wanda aljilbab din ma'anarsa mayafi. Don ya ce wa tusammihi al'amatu al'izar. To sannan jama'an gari sukan kira shi da al'izar. To idan aka ce mar al'izar, ba wai kamar zani yake ba. Wa huwa al'izalul kabir, in ma ka kira shi da sunan zani, to zani ne babba. Wani irin zani? Allazi yugatti ra'saha, zanin da zai iya rufe kan mace, wa sa'ira badaniha, da dukkan jikin matar. To in za a samu wannan zani da ya kai girman wannan, to sunan shi aljilbabu. Shi kenan kaga malamai sun karantar da mu me ake nufi da aljilbabu. Aljilbabu ba zani ba ne, bare kuma a ce gyale, dan akwai matan da ke yafa gyale. To kaga wannan ba sun yi nisa da shari'a, dan aljilbabu ya fi ƙarfin gyale. Shi aljilbab zani ne mai faɗi wanda zai rufe jikin mace gaba ɗaya. Wa qad haka Abu Ubaidin wa ghayruhu annaha tudnihi min fawqi ra'siha. Abu Ubaidin ya bayyana, kuma an samu ta wasu hanyoyin na tabi'ai waɗanda suka samu fassarar sahabban Annabi Muhammad akan cewar abin da Allah yake nufi tudnihi min fawqi ra'siha, mace ta matso da shi daga saman kan, fala tuzhiru, in ta tattaro shi sai ta riƙe a wuya, ba abin da za ta bayyana. Fala tuzhiru illa ainaha, ba za ta bayyana komai ba sai idonta. Wa min jinsihi an-niqab. Saboda haka sai Ibn Taymiya ya ce idan mace ta yi wancan, to ta bi umarnin Allah wanda shine zo siffansa a cikin Alkur'ani. Idan aka koma jinsin abin da ta yi, shine ya shafi niqabi, shine ake kira da an-niqabi. Ibn Taymiya ya ce fa kunnan nisa, saboda haka su mata sun kasance a zamanin Annabi Muhammad yantaqibna, suna sa niqabi. Karka ɗauka niqabi babu shi a zamanin manzon Allah. Fa idza kunna ma'muratin bil jilbabi li alla yu'rafna. In ka lura da abin da Allah ya faɗa a nan, Allah yana umarnin mata su riƙe manyan mayafi. Me yayi dalilin da yasa aka ce mata su riƙa yafa manyan mayafi? Sai Allah ya ce li alla yu'rafna, don kada a gane su. To idan aka ce kar a gane mace, me Allah yake nufi? Wa huwa satrul wajhi, a rufe fuska kenan. Dan fuska ita ke ba da kamanni nan take. Aw satrul wajhi bin niqabi, ko dai a rufe fuska da wannan mayafi kamar yadda Allah ya siffanta a wannan aya, ko a rufe fuska da niqabi. Kana alwajhu wal yadani min az-zina, wannan shi ya nuna cewa da fuskar mace da hannuwanta suna daga cikin azina, wanda abin da bai kamata ta bayyana shi ba. Allati umirat Allah tuzhira halil ajanibi, kada mace ta bayyana shi ga wani na nesa. Wannan yana cikin hujjoji da malamai da suke ganin fuskar mace da tafukan hannuwanta al'aura ne.
Suna kafa hujja da wannan aya domin cewar Allah zalika adna an yu'rafna, an yu'rafna shine ce li Allah yu'rafna, inji Ibn Taymiya. Allah ya yi wannan hukunci don kar a gane, kar a gane mace. Kaga kenan babu shakka niqabi yana da asali, ko a ce wannan siffa da Allah Maɗaukaki ya yi shine na jilbabul mar'a yana da asali daga Alƙur'ani. In ka dubi littafin Albani da ake kira Jilbabul Mar'atul Muslima fil Kitabi was Sunna, shafi na 90, ya ce ma'anar wannan aya, innal mar'ata idhal tahafat bil hijabi, shi abin da Albani yake cewa ita mace in ta lulluɓa da mayafi ya zama sama har ƙasa ta rufe jikinta, urifat, wannan shi kaɗai alama ce da take nuna cewa bi annaha min al'afa'ifi, ita wannan matar ba 'yar iska ba ce, matar ta tsare mutuncinta, al-muhsanati tayyibat, mata da ke kare kawunansu masu kyawun hali. Duk matar da ta sa hijab ta rufe jikinta ta wuce, idan shaidani ya ganta ya gane me ake nufi. Alama ce da take nuna ma shaidani ni ba na ra'ayi irin naka. Duk sa'ilin da mace ta sa irin wannan, in ji Albani, wato sai zama kamar tambari ne na mata masu tsoron Allah. To tun da kuwa mace ta saka wannan alama, fala yu'dhihinna al-fusaqu, fasikai ba za su cutar da su ba. Mimma la yaliqu min al-kalami, kamar misali maganar banza ba za ta haɗa mutum da irin matar da ta yi wannan shiga ba. Don duk matar da ta yi wannan shiga tana nuna ba abin da take tsoro banda Allah. Bi khilafi ma law kharajat mutabazzila. Sai Albani ya ce to amma kai kwatance ina ga matar da za ta fito ana ganin ƙirjinta a fili, fuskanta a fili, ko ina a jikinta gashi nan a buɗe, gayar mustatira, fa inna hadha mimma yutammi'u al-fusaq fiha. Da zaran fasikai sun ga mace ta wuce da irin wannan shiga, to za su yi kwaɗayinta, saboda sun ga cewar lalle wannan irin tasu ce. Wa taharrushu biha kama huwa mushahadun fi kulli asrin wa masr. Albani ya ce wannan abu ne wanda ake ganin sa a kowane zamani kuma a kowane gari. Saboda haka a garin kuma in ka lura zaka gane. A garin kuma in aka ce ma mace ta sa hijabi, yaya kake ganin ta? Tana da kamala. Zaka ga tana da kamala, tana da mutunci. Kuma ba ma musulmi ba, ko kafiri ne ya ganta yana ɗaga mata yatsa. Saboda haka ba zai yi garaje ya tunkare ta da fasikanci ba. Kama huwa mushahadun. Fa amrullahi ta'ala nisa almu'minina jami'an, shine Albani ya ce kaga da Allah ya yi umarni ga mata gaba ɗaya, mata gaba ɗaya daga matan gidan manzon Allah aka fara da 'ya'yan manzon Allah, sannan matan musulmai bil hijabi. Wannan umarni yana matsayin mai saddan lizzari'a. Ashe kenan hijabi wato kamar kariya ce ga mutuncin mace musulma. Duk matar da za ta sa hijabi to ta samu wani tsaro, ta samu wata kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma babu shakka babu wani tsaro da mace za ta samu wanda ya wuce wannan. To babu shakka duk malaman sunna sun yarda anna satran mar'ati liwajhiha wa kaffaiha mashru'un. Babu wani malami da zai ce maka niqabi ba shi da asali a Islam. Idan malamin ma ya faɗi wannan to gaskiya bai karatu ba ne, saboda gashi nan a Qur'ani, gashi nan a hadisan manzon Allah, akwai niqabi babu shakka. Ta inda aka samu saɓani shine ta hukuncin niqabi ɗin. Shin yana zama dole ne ga mace sai ta sa a ko da yaushe ko kuwa wasu lokuta ne? Da wasu malaman ke ganin a'a, ai ba ko da yaushe ba ne, don haka a wasu lokuta ne. Amma babu wani malamin da zai ce niqabi ba shi da kyau, domin hatta Aisha tana bayani a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mata lokacin da aka tafi aikin hajji, Mata suna barin fuskokinsu a fili, amma da zaran an samu su maza ake ganin za a yi wani cuɗanya, sai su sake hijabi ma fuskokinsu. Allah ka gyara halayenmu. Don haka inna makhtalafu hal huwa mustahabbun aw wajibun. Ta inda saɓani ya zo shine niqabi mustahabi ne ko wajibi. Wancan umarni na Allah game da sanya hijab wajibi ne. Kaga akwai bambanci tsakanin hijab da niqab. Bai kamata a ce gidan musulmi babu hijabi ba, bai kamata matar musulmi ta fita babu hijabi ba, bai kamata ba. Saboda me? Umarnin Allah ne kai tsaye, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Shi jilbab ba niqabi ba ne, jilbab mayafi ne. To inda da saɓani ma yake ta gefen niqabi ne kawai. Wa ajma'al ulama, duk malaman sunna sun yarda cewa la yajuzu lil mar'ati an tatabarraja bi ibda'i shay'in min badaniha. Mace ta yi watsi da hijabi, ta yi watsi da niqabi, wannan babu shakka haramun ne. Haram Allahu alaiha ibda'aha amama rijali. Matukar mace za ta bayyana a gaban maza, wani namiji zai ganta, to akwai sassan da kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mace ta iya nuna shi ga wani. Saboda haka yasa yana da kyau mu karanta littafai da malamai suka rubuta musamman saboda fassara wannan aya, kamar Jilbabul Mar'atul Muslima na Albani kenan, wanda ya sharhi akan wannan aya tun daga shafin 119 har zuwa shafin 125. Akwai Harasatul Fadila na marigayi Bakar Abu Zaidin, shi ma littafi ne mai kiman gaske, yana magana game da abin da ya shafi hijabi na niqab. Ka dubi shafi na 71. Wancan shine bayani na farko. Bayani na biyu, da Allah Maɗaukaki ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, akwai malaman da suke fassara shi da cewar mata su yi ƙasa-ƙasa da hijabinsu, wato kenan kada mace ya zamanto ana ganin kafafunta in tana tafiya. Babu shakka wannan ma ya dace da hadisan manzon Allah. Babu shakka wannan fassarar ma bata saba ma hadisin manzon Allah ba, domin idan aka ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusantar da jilbabin su ma jikunansu, kaga yana gwada ba a san ma a ga wani sashin jikin mace ya bayyana. Don haka ya kamata hijabin mace ya ja ƙasa. Akwai hadisai kamar guda biyu. Na farko, hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man jarra thawbahu min al-khuyala'i lam yanzur Allahu ilai. Duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa saboda taƙamar ya isa, to wannan mutumin Allah ba zai kalle shi ba a kiyama. Babu shakka al'adan kafirai ne, asali daga Turawa. In ka dubi sarauniyar Ingila ko sarakunansu, za ga idan sarauniya na tafiya, riganta ta baya akwai kamar mutum 10 ko 20 wanda za su ɗaga suna binta. Kaga wannan tana jan tufafin ne saboda alfahari, nuna isa. Wani shi yasa manzon Allah yake cewa alkhuyala. To daga nan Kiristoci suka ɗauka, saboda haka idan mace za ta yi aure, don haka sai an nemo irin wannan rigan. Ba ma Kiristoci ba, yanzu wasu musulman ma suna yi. Allah ka shirye su. Saboda haka za a saye shi, wani tufafi ne na aure, yana tufafi ne, riga ne dogo, yadda ka dai na sarauniyar Ingila ɗin, haka da ake ɗinkawa ana sayarwa, kuma shi ne matan musulmai suke sha'awa. Allah ka shirye su. Idan aka zo ɗaura auren, saboda haka wani shi ma sai ya ɗaga yana binta. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kalli mai yin haka ba a ranar tashin kiyama. Don mutumin da ya sa tufafin da yana ja saboda nuna isa, don akwai su da yawa. Akwai mutumin da in ya ɗinka kaya yana son yana jansa, ai dukiya ce ta sa ake jan wannan ɗin, yana nuna ya isa.
To Allah ba zai kalli wannan mutumin ba a kiyama. Idan aka ce Allah bai kalle ka, babu rahama kenan. Allah ya kare mu. A lokacin da annabi ya faɗi wannan, sai Ummu Salama ta ce, fa kaifa yasna'un nisa'u bi dhuyulihinna? Ya Rasulullahi, gashi ka ce duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa saboda takama, wanda mutumin Allah ba zai kalle shi ba. To yaya mata za su yi? Mata suna da wato jela na ainihin tufafinsu, hijabinsu, ana ɗinka shi ya wuce iyaka, ya yi tsawo, mace na tafiya tana jansa. Sai manzon Allah ya ce yurkhinahu shibran, za su sake shi ne kar ya wuce kamun hannu ɗaya, shine ashibru. Qultu, sai ita Ummu Salama ta ce, idan aka ce mata hijabin nasu da za su ja a ƙasa kar ya wuce kamu ɗaya, tankashifu a gadamuhunna, babu shakka in suna tafiya ƙafafunsu zai riƙa fitowa ana gani. Sai manzon Allah ya ce fayurkhinahu zira'an, saboda haka sai matan su saki hijabin nasu ya kai tsawon zira'i, tsawon zira'i kamar daga toliyar yatsa tsakiya zuwa gwiwarka, shine zira'i. Abinda mace za ta ringa jansa ya kasance daga toliyar yatsa tsakiya, babban yatsarka ta tsakiya zuwa ainihin toliyar gwiwan hannu, wanda shi ake ce ma azzira'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yurkhinahu zira'an, sai annabi ya ce la yazidna alaihi, kar su ƙara. Saboda haka annabi ya ce kar su ƙara. Ashe kaga an samu bambanci a tsakanin tufafin namiji da tufafin mace. Shi wannan hadisin na Abdullah bin Umar yana littafin Ashabu Sunan gaba ɗaya. Ba shakka hadisin ya inganta, yana al-Musnad, yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, al-Imam Tirmidhi ya inganta, al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisin ya 1731. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Al-Qadi Iyad ya ce ajma al-ulama ala anna hadha mamnu'un fi rijali duna nisa'i. Magana cewa tufafi ya riƙa jan ƙasa haramun ne ga maza banda mata. Ashe kaga akwai bambanci a tsakanin wannan hukunci. Namiji haram ne ya riƙa jan tufafinsa a ƙasa, amma banda mace. Kuma Alqadi Iyadu ya ce ajma'al ulama ala zalika, duk malaman sunna sun yadda, duk malaman sunna sun yadda cewa haram ne namiji ya riƙa jan tufafinsa a ƙasa, amma halal ne mace ta ja tufafinta a ƙasa. Haka in ka dubi Fathul Bari, mujalla na 10, shafi na 259, da bayanin al-Imam Nawawi, yana Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 5, shafi na 14, yana cewa ajma'al ulama'u ala jawazil isbali lin nisa'i. Al-Imam Nawawi ya ce duk malaman sunna sun yadda babu laifi mace ta riƙa jan tufafinta a ƙasa, babu laifi. To amma su kansu matan akwai iyakar da annabi ya bayyana, akwai iyakar da manzon Allah ya ɗiba. Saboda haka yasa muke magana da sarakunan kafirai kamar sarauniyar Ingila, zaka ga tufafin nata mutane kamar biyar ko shida ko 10 suna riƙe da shi. Kaga wannan tsawonsa ya fi zira'i. Saboda tunda an ce mace tana iya jan tufafinta, to kar ka ɗauka kuma an ba ta damar ta tsawwala wannan hijabin. A'a, sai manzon Allah ya ce zira'i ɗaya kaɗai. Kaga in ya wuce zira'i ita ma haramun ne. Wannan yana ta bayanin da ya zo a littafin Tarhu Tathrib, yana mujallar 8, shafi na 173. الظاهر أن الخيلاء محرمة على الفريقين. Idan mace za ta sanya tufafi saboda takama, babu shakka wannan haramun ne gare ta, kamar yadda aka haramta wa namiji. Wa inna ma sa'alat Ummu Salama, abinda yasa Ummu Salama ta yi tambaya ga manzon Allah, amma taf'aluhu nisa li ghairi al-khuyala. Annabi ya ce duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa domin takama, Allah ba zai kalle shi ba. To sai Ummu Salama take tambaya, ta ce ya Rasulallah, yaya mata za su yi Da jelar hijabinsu da suke ja a ƙasa, kaga su ba da takama suke yi ba. Fasaha ma zakarahu a Sheikh, wato abin da Alqadi Iyad ya faɗa sai ya tabbata gaskiya ne, min dukhulin nisa'i fi dhalika. Allah ya haramta mace ta sa tufafi ta nuna takama, haka ma namiji an haramta masa yin haka akan takama. Allah baya son mutumin da yake takama, maza ko mata. Wa alaihi yadullu fahmu Ummi Salama. Saboda haka ita Ummu Salama tana tambaya ne, shin hijabin mace yana da iyaka tsawonsa wanda za ta riƙa ja? Wannan da za ta riƙa ja yana da iyaka ko bai da iyaka? To malaman sunna tabbas sun tabbatar da cewa hijabin mace yana da iyaka tsawonsa. Sun tabbatar bisa me? La'akari da wannan hadisin na Abdullahi bin Umar wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin tambayar da Ummu Salama ta yi wa manzon Allah. In ka dubi Kitabut Tamhid Ibnu Abdul Barri, saboda wancan hadisi na Abdullahi bin Umar yana cikin riwayar Muwatta, don haka Ibnu Abdul Barri ya yi sharhi a kansa, yana mujallar na 24 shafin 148. Ibnu Abdul Barri ya ce fa inna dhuyula wa ma hukmuhuma wa ma fi hukmiha wa ma fi hukmihi idza zadat an zira'i. Idan hijabin mace tsawonsa ya wuce zira'i ɗaya, to babu shakka ta yi haram, saboda wannan amsa da Annabi ya ba mu Ummu Salama, fa yurhinahu zira'an la yazidna alai, wa hadha zahiru dilala. Babu shakka wannan a fili yake fil man'i amma zada ala qadari zira'i. Annabi, Ummu Salama ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace za ta ƙara tsawon hijabinta daidai kamun hannu ɗaya, kamar faɗin hannun mutum kenan, shi ake nufi da shibru. To sai ita Ummu Salama ta ce idan tsawon hijabin da mace za ta ƙara ba zai wuce kamu ɗaya ba, idan mace na tafiya ƙafanta zai riƙa fitowa. Me yake karantar da kai? Ƙafafun mace haramun ne su bayyana idan tana tafiya. Shi yasa Ummu Salama take cewa ƙafafun mace za su fito idan dai aka ce tsawon zira'in da za ta ƙara ba zai wuce kamu ɗaya ba. To sai Annabi ya ce to ta saki tsawon hijabin a ƙara ya kai zira'i ɗaya. A nan sai Annabi ya yi gargaɗi ya ce la ya na alai, kada su ƙara. Ashe kenan tsawon hijabin mace yana da iyaka. Idan har mace tsawon ya wuce tsawon zira'i hijabin nata da take jansa, to wannan babu shakka ta yi haramun. Wa hina idhin fa nisa'u mamnu'atu min al-isbali rijal. Saboda haka jan tufafi a ƙasa haramun ne ga maza da mata. Abin da ya bambanta kawai iya inda Annabi ya halatta shi ga mata. Annabi ya halatta mace ta ja tufafinta kada ya wuce tsawon zira'i. Walakin ibtida al-isbal lil mamnu'at minhu inma yakun mimma zada ala qadari zira'i. To shin daga ina ne za a gane tsawon zira'i din? Wannan ya zo cikin tambayar Al-Hafizul Iraqi, ya zo a cikin tambayar sa da yake yi a littafinsa Tarhu Tasrif, yana magana game da waɗannan hadisai na Ummu Salama, yana juz'i na 8 shafin 175. Az-zira'u alladhi rakhasa lin-nisa'i, Annabi ya ce yayi sauƙi ga mata tsawon zira'i da mace za ta riƙa jansa, tsawon hijabi kar ya wuce zira'i. To shin daga ina ne za a gwada farkon tsawon wannan zira'i guda ɗin? Ma kana awwaluhu, ta ina ne zai zama farkonsa? Mimma yali jismul mar'ati, misali daga jikin mace. Hal ibtida'uhu min al-hadd al-mamnu'i minhu min ar-rijali? Saboda shi tufafi yana da matakai kamar guda uku. Mataki na farko shine ansafu saqaini ga namiji, nisfu saqi, rabin kwabirinka. Wannan shine inda suturan musulmi idan ta tsaya To ya kai makura ta wajen dacewa da sunnar Manzon Allah, babu shakka shine ansafu saƙai. To na biyu fa shine ilal ka'abaini, tufafin musulmi ya sauko har ya je idan sawu, babu laifi. Kaga tufafin musulmi ya taho rabin kwabirinsa, daga rabin kwabri wani shefi dacewa, kafi tsira daga halaka, saboda ɗimbin hadisi da aka samu daga manzon Allah game da mutumin da ya ja tufafinsa. To kai idan tufafinka ya zamanto rabin kwabri ne, ai kaga ka tsira, ba magana jan tufafi a wurinka. To amma idan mutum ya kai tufafinsa suka kai daidai idanun sawu, bai saba ma sunnar Manzon Allah ba, babu laifi, bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. To daga ina ne ake gwada wannan zira'in da annabi ya faɗa mace ta ƙara? Za a fara lissafinsa daga rabin kwabirinta ne a ƙara zira'i, ko daga idanun sawun mace za a ƙara tsawon hijabi daidai zira'i? Shi ne tambayan da Alhafiz Iraki yake, kuma gaskiya abu ne muhimmi da ya kamata mu sani. Ya ce saboda dalilin hadisin Ummu Salama, wannan hadisin da ashabu sunan suka rawaito shi, lafazin da ya zo a Sunanin Nasa'i da Sunan Ibn Majah, lafazin da ya zo Ummu Salama su'ila Rasulullah kam tajurru mar'atu min zailiha, an tambayi annabi shin meye tsawon tufafin da aka yi izini ga mace, meye tsawon ƙari da za a samu a jikin hijabi wanda mace za ta iya jansa a ƙasa? Ƙala sai manzon Allah ya ce shibiran, faɗin hannu. Ƙala sai Ummu Salama ta ce idan yankashifu anha, idan aka ce daidai faɗin hannu ne kawai, to babu shakka kafafun mace za su riƙa bayyana idan tana tafiya. Ƙala sai annabi ya ce fadira'un, to a ƙara tsawon zira'i, la tazidu alaihi. Sai annabi ya ce kada mace ta yi ƙari. To shine sai Alhafizul Iraqi ya ce fa zahiruhu anna laha an tajurra alal ardi minhu. Zahiri abin da ake nufi daga idanun sawun mace, daga nan ne za a ƙara tsawon zira'i ɗaya wanda mace za ta ringa jansa in tana tafiya, babu shakka. Kuma wannan ya dace da ainihin yadda abin ya tabbata a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin abin da ita Ummu Salama da kanta ta ba da labari kenan. Wata mace ta tambaye ta, wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan, inni imra'atun utilu dhaili, ni mace ce da nake tsawwala jelar hijabi na, ina sa yayi tsawo, wa amshi fil makanil qadri, kuma ina tafiya akan wurare masu ƙazanta. Idan mace ta sa irin wannan hijabin za ta wuce ta gota, ta wuce kuma wani fitsari ne, wani ba haya, haka ne hijabin nata zai ta bin kai. Sai Ummu Salama ta katse matar ta ce to ni ma na tambayi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce min yutahhiruhu ma ba'dahu, kar mace ta damu idan tana tafiya tana jan hijabi ya hau kan ƙazanta. Sai manzon Allah ya ce ƙasar gaba za ta tsarkake wannan hijabin game da najasar baya. Kaga idan ta wuce kan fitsari ne, to idan tana tafiya ai za ta samu ƙasa mai tsarki, wannan ƙasa mai tsarkin zai goge fitsarin da ke jikin wannan hijabi. Don haka in ta taho ba maganan wai ta wanke hijabi, tana iya sallah da wannan hijabin. Fatawar waye? Fatawar manzon Allah da kansa. Kaga wannan shi yake nuna maka mace ta yi tafiya yanda hijabinta zai hau kan fitsari ya fi mata alkhairi akan ta buɗe kafanta duniya ta gani. Babu shakka haka ne, domin da lokacin da Ummu Salama ta faɗa sai annabi ya ce kai haba me ya tsanani? Manzon Allah da sai ya ce me tsanani idan kin zo wajen fitsari a ɗaga shi mana. Amma manzon Allah bai mata sauƙi ba, manzon Allah bai sassauci ba, ya ce yutahhiruhu ma ba'dahu. Allah ka samu iya riko da sunnar Annabi Muhammad. Wannan hadisin yana Muwatta, yana Al-Musnad, yana Sunan Tirmizi, Sunan Abi Dawud, hadisin Ummu Salama wanda annabi yake gaya mata cewa ƙasar gaba za ta goge najasar baya.
Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 143, da kuma Sahihu Ibn Majah, hadisin 436, yana Hijabul Mar'atul Muslima, shafi na 30, littafin Albani. Sai mu je aya ta gaba. Mai Allah Maɗaukaki ya ce?
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allah Maɗaukaki yake magana game da munafikai waɗanda suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai munafikai, akwai mutanen banza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la illam yantahi almunafiqun, lallai idan munafikai ba su daina ba, walladhina fi qulubihim maradun, da waɗanda ya zama a cikin zukatansu akwai ciwo, wanda ya zama cikin zuciyarsa akwai cuta na munafinci, na rauni ko na fasikanci, shine ake cewa kamar mazinata waɗanda ke ƙoƙarin tozarta matan musulmai. Ai shi yasa aka bayyana wancan doka ta baya, idan mace ta sa hijabi, idan mace ta sa niqabi, fasiki ba zai iya gane matar waye ba, kuma bai ga kaurin jikinta ba, bare ya zama ya dace da test ɗinsa, bai sani ba, bai iya gane surar jikinta ba, kaga ta samu kariya. Wannan ya nuna hatta a zamanin Annabi Muhammad akwai mutanen banza. Saboda haka a garin Madina akwai mutanen da ba abin da suke yi face ƙoƙarin fasikanci da matan musulmai, da waɗanda suke zagin Annabi Muhammad. A garin Madina akwai su masu zagin manzon Allah. Sannan akwai munafikai waɗanda dama sun ɓuya, sun fake da kalmar musulunci, amma a zukatansu ba musulmi ba ne. Sun shigo cikin musulmai ne da nufin su ɓata addinin musulunci. To Allah ya sani. Saboda haka in ka dubi wannan suran, tana ta mana magana game da muna miyagun al'adu na Larabawa. Allah yana hanawa. Har dai aka zo maganan hijabi, to sai Allah ya gargaɗi ga munafikai don su san cewa ya san da su. Allah ya ce idan munafikan garin Madina ba su daina ba, idan mazinatan garin ba su daina ba, wal murjifuna bil Madinati, idan mutanen nan da suke zuga muminai, suke tsoratar da muminai, shine al-irjafu, al-mukhawwifuna, al-murhibuna, waɗanda suke tsoratar da muminai. Kamar misali Annabi idan ya shirya yaƙi, sai munafikai su riƙa sa tsoro a zukatan masu rauni. To Allah ya ce idan ba su daina ba, lanughriyannaka bihim, lalle za mu zaburar da kai ya kai Muhammad, za mu zaburar da kai mu ɗora ka a kansu, sun la yujawirunaka fiha illa qalila. Idan kuwa Allah ya yi wannan hukuncin, to munafikai ba za su iya zama da Annabi a gari guda ba face lokaci ɗan kaɗan, face lokaci ɗan kaɗan. Saboda haka wannan hukuncin yana aiki har yanzu kuma har zuwa tashin kiyama. Yana daga bayanin al-Imam Sa'di wanda ya a tafsirin Taysirul Karim Rahman, ya ce kamar misali a gari a samu mutanen banza waɗanda ke ƙoƙarin yayata fasikanci, to ba laifi ba ne a kore su daga wannan garin. Shine abin da Allah yake faɗa a nan, summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Haza fihi dalilun li nafyi ahli sharri. A samu wani a gari, a samu ya tabbata mai liwaɗi ne yana ɓata yaran musulmai, ko a samu wani mutum yana ɗiban yara yana sayarwa har asirinsa ya tonu, ko a samu wani yana lalata da matan aure ko yaran musulmai, don akwai munafikai da ke ɓuya suna haka. Idan har aka samu dama, to babu shakka ana iya koransu daga wannan garin, a kore su su bar wannan gari idan hukuma ba za ta iya ɗaukan hukunci a kansu ba. Alladhina yutadarraru bi iqamatihim bayna azhuril muslimin, idan ya zama musulmai suna cutuwa da zaman waɗannan, to sai a kore su a ce ku bar mana gari.
Wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba, ya dace da wannan ayar da muka karanta in ka dubi ayan da kyau. Me Allah ya ce a gaba?
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Da shike munafikan da suke garin Madina din suna da yawa, kuma in ka tuna mun karanta bayani da ya shafi darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ka zagin manzon Allah hukuncin kisa ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mal'unin, waɗannan tsinannu ne, aina ma thuqifu, duk sa'ilin da aka same su, ukhidhu, a kama su, wa qutilu taktila, kuma a kashe su wato matuƙar kisa. Wannan aya take nuna babu shakka duk mutumin da ya tozarta addinin musulunci ko manzon Allah, ko ya wulaƙanta abin da ya shafi Alkur'ani ko Allah Tabaraka wa ta'ala, yana dacewa a yi masa hukuncin kisa. Kuma baya ga haka Allah Maɗaukaki ya ce ya tsine masa albarka. Kuma wannan hukunci ba daga zamanin manzon Allah aka fara ba. Me ya ce?
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba daga wannan zamani aka fara ba. Allah Maɗaukaki ce sunnatallah, wannan hanya ce ta Allah ta daɗe, fil ladina khalaw, tun a zamanin waɗanda suka shuɗe, min qablu, kafin zuwan annabi, tun waɗanda zamanin annabawan farko. Idan aka samu wani ya taɓa addinin musulunci, hukuncinsa hukuncin kisa ne, a kore shi a gari. Ai kaga abin da ya faru kenan a zamanin Annabi Musa, wanda Allah ya ba mu labari a suratu Taha. Allah ya ba mu labarinsa a suratu Taha game da As-Samiri, wanda ya yi munafinci ga Annabi Musa alaihi salam. Mai hukuncin da Annabi Musa ya masa? Ya kore shi, ya ce masa izhab, ya ce mai bargari, ka kai tafiyar ka bar inda muke. Wannan ba hukunci ne da aka fara shi daga zamanin manzon Allah ba. Idan mutum ya zama mutumin banza ne, ya zama duk hanyar wa'azi an bi ya shiryu yaƙi, don yana faruwa, to abin da ya fi dacewa shine sai a kore shi. Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu canji ba ga hanyar Allah. Hanyar Allah guda ce. Abin da kaga ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad, in ka koma zamanin annabawan farko za ka taras irinsa ya faru. Sai ya ce yas'alukan nasu an sa'a.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Yas'alukan nasu an sa'a, mutane suna tambayanka game da sa'ar ƙarshe ta duniya, yaushe ne duniya za ta ƙare? Kulka ce musu inna ma ilmuha inda Allah, ai sanin sa'ar ƙarshe yana wurin Allah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Allah ya ce to kuma me ya sanar da kai babu mamaki sa'ar ma tana kusa, babu mamaki sa'ar ma tana nan a kusa. Ibn Taymiyya ya yi nazarin wannan sura, Suratul Ahzabi, wanda wannan yana daga cikin baiwar da Allah ya masa, nazarin ayoyin Alkur'ani da bayyana hukuncin da kake tsammanin abu yake. Ya ce in ka dubi Suratul Ahzabi, shi Allah subhanahu wa ta'ala da farko ya yi yabo, ya yi salati ga al'ummar Annabi Muhammad. Wannan ya zo a aya ta 43: huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, Allah shine yake muku salati da shi da mala'iku, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nuri wa kana bil mu'minina rahima. A nan duniya kenan fa Allah da mala'iku suna salati gare mu mabiyan Annabi Muhammad. Allah ka samu na ciki. To sannan kuma a lahira fa Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. A lahira Allah zai kasance mai jin kai ga masu imani. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Saboda haka Allah ya tabbatar Zai daraja musulmi a nan duniyan, kuma Allah zai daraja musulmi a lahira. Wannan kenan. To yanzu da muka zo ƙarshen sura, sai Allah ya ce mutane kashi na biyu su ne munafikai. Da farko ya yi gargaɗi gare su, ko dai su daina munafinci, in ba su daina ba fa, sai Allah ya tabbatar da tsinuwarsa a kansu. Mal'unin. Kaga a farkon mu masu bin annabi waɗanda ke biyayya ga manzon Allah, Allah yana mana salati da mala'iku, ya mana alkawarin gidan aljanna, amma munafikai fa sai Allah ya ce in ba su daina munafinci ba to fa tsinannu ne. To kaga tsinuwar ba a tabbatar da ita a kansu ba sai sun yi laifi. Mal'uni na aina masu kifu ukhidhu wa qutilu taqtila. To sai na uku. Na uku su ne kafirai. Allah ya yabi muminai, yana salati gare su da shi da mala'iku, ya yi kyakkyawan alkawarin samun aljanna ga muminai a ranar tashin kiyama. Munafikai Allah ya sharaɗin tsinuwa gare su, su kuma kafirai fa me ya ce mana?
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Me ya ce?
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Saboda haka mutane kashi uku duka Allah ya bayanin kowa, Allah ya yi bayanin mabiyan manzon Allah. Saboda haka su suke da hurumi. Idan aka ce wa yake da hurumi a duniya, musulmi ne a wajen Allah. To munafiki fa rabi da rabi, in ya bi Allah to ya tsira, in bai bi Allah ba Allah ya tsine mishi. Shi kuma kafiri fa ba maganan hurumi. Inna Allah la'anal kafirina, lalle Allah ya tsine makafirai, wa a'adda lahum sa'ira, ya musu tanadin wuta. As-sa'ir ana cikin sunayen wuta jahannama. Khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan wuta abadan, har abada. La yajiduna waliyan wala nasira, ba sa samun wani mai jibinta. Wani mai jibinta shine wanda zai ce a daina ma waɗannan azaban sai Allah ya daina. Wa ya isa ya hana Allah azabtar da bawa? Babu. To idan ma ba su samu wanda zai iya hanawa ba, shin za su samu wanda zai rage? Sai Allah ya ce wala nasira. Babu ma wanda zai sa Allah ya rage musu azaba. Shi kafiri bai samu wanda zai hana Allah ya mar azaba, kuma ba zai samu sauƙi ga azabar ba. Allah ka samu cika da imani. Me Allah ya ce a gaba?
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, a ranar lahira ake jujjuya fuskokinsu a cikin wuta. Allah ka mana tsari. Yaquluna, suna cewa ya laitana, kai canmu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi manzon Allah. Allah ka raba mu nadamar lahira. Wa qalu
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Wa qalu, suka ce rabbana, a wuta kenan. Ashe kaga waɗanda suke cikin wuta suna gabatar da uzurinsu ga Allah, amma ba za a saurare su ba ai, saboda tsananin azaba suna cewa ai ga uzuri. Inna ata'ana sadatana, ya Allah mun bi shugabanninmu, wa kubara ana da manyanmu. Me bambanta? Idan aka ce sayyidu shugaba ne na al'umma, idan aka ce alkabiru shugaba ne ta shekaru. Dama ta inda shaidan yake amfani ya batar da mutane biyu, hanya biyun nan, ko dai shaidan ya yi amfani da shugabanni, ko shaidan ya yi amfani da iyaye. Ta nan yake tabbatar da halakar da mutane. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa mu riƙa duba biyayyar da muke ma shugabanni. Ba mu da uzuri a lahira. Inda a ce biyayya uzuri ne, kaga da Allah bai gaya mana wannan ba.
Ya nuna cewa dan ka bi shugaba ka bar Allah, baka da uzuri a wajen Allah, baka da wani excuse din. Dan ka bi tsohonka, babanka shine alkabiru, ai jam'unsu shine kuba, alkubara'u, kubara'ana, ata'ana sadatana wa kubara'ana, mun bi shugabanninmu, mun bi iyaye da kakanninmu, fa adallu na sabila, sai suka batar da mu hanyar ƙwarai. Wannan excuse ne da mutum yake faɗa a wuta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka mutum komai girmansa, komai yawan shekarunsa, in ya baka umarni, ka auna umarninsa da na Allah da na manzon Allah. Idan bai dace ba, ba rashin kunya aka ce kai mai ba, ka ba shi hakkinsa na girma. Amma mai Allah ya ce? Wata bi sabila man anaba ilayya. Ka bar wannan tsohon, ka bi tafarkin wanda ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah. Amma ka ce wa a'a, iyayenmu da kakanni za mu yi musu biyayya, na'am, to yadda ka bi su a duniya mummunar biyayya, haka kuma za ka yi tarayya da su a cikin wuta. Wannan shine abin da Allah ya tabbatar. To me suke cewa?
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Rabbana atihim du'ifain min al'azabi. Waɗanda ke wuta ke addu'a. Kaga a duniya ka ƙi kai tawaye ma shugaba lokacin da ya ma umarni da abin da ya saba ma Allah, ka ƙi kai tawaye ma iyaye saboda me? Suna kan halaka, wanda a tarihin Annabi Ibrahim ya isa misali ga duk wani musulmi, tarihin Annabi Ibrahim. To gashi an haɗa ku a wuta, to sai a wayi gari kuma a wutan ne kake addu'a Allah ka tsine ma wannan tsoho. Addu'an da yake kenan, rabbana atihim du'ifaini min al'azabi. Wannan shugaban, wannan dottijon, Allah ka ninka musu azaba, wal'anhum la'nan kabira, ka tsine musu tsinuwa babba, wato tsinuwar ma da ta fi ta kowa. Wanda ka so shi a duniya, gashi kuma a wuta kana tsine masa albarka. Saboda haka yasa duk soyayyar da aka yi ta a duniya, in ba akan Allah ba ne, soyayyar ba akan addinin Allah ba ne, wallahi sai an tsine ma juna a cikin wuta. Muna wa'azi da Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, yana yawan karanta waɗannan ayoyin da muka karanta. In ya karanta saboda ya yi wa mutane nasiha game da biyayya da ta dace a yi ma iyaye da kakanni, sai ya karanta. To a ƙarshe sai ya ce, idan baka bi Allah a duniya ba, ka ƙi, to babu shakka duk soyayya da aka gina ta akan sabon Allah, wato mutanen da suka saba ma Allah, waɗanda suka bi shaiɗan a duniya, yanda suka so juna, to sai sun tsine ma juna kuma a gidan wuta. Babu shakka gaskiya ne. Wannan abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa da kansa. Waɗanda ke wuta suke addu'a, rabbana atihim, Allah ka ba su suwa. Ai kaga waɗanda aka yi magana sadatana wa kubara'ana ne. Idan aka ce as-sadatu su ne shugabanni, kubara'u kuwa su ne manya. Saboda an bi umarnin manya da kakanni sai aka saba ma Allah. To gashi Allah ya haɗa su a wuta, an waye gari kuma tsine ma iyayen suke yi da shugabannin. Allah kar ka samu makoma irin wannan. Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu ladan abin da muka yi daidai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ka gafarta mana da iyayenmu, ka samu komar mu ta zama aljanna. Akwai wanda ya rubuto tambaya: idan na ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim, shin na yi salati? Haka mafi yawan malaman sunna suka ce. Wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim, ya yi salati ga manzon Allah. Mun sha magana a kai, akwai waɗanda ke ganin wai babu salati sai Ibrahimiyya. Wannan jahilci ne, babu ko shakka. Ya kamata ka nemo littafai da aka rubuta akan salati ga manzon Allah, ka nemo duk sharhin da wani malami ya rubuta akan hadisin da ya zo da bayani akan salati ga manzon Allah. In ka gama, to sai ka da hukunci. Kafin ma ka gama, Kafin ma ka gama nazarin hadisan da littafan, wallahi za ka sani cewa salatul Ibrahimiyya ba ita kaɗai ba ce salati a sunnar Manzon Allah. Illa dai abin da manzon Allah ya karantar da mu, ba ka da ikon kai wani salati a sallah sai Ibrahimiyya, domin ba a samu wani salatin da annabi ya koyar a yi a sallah ba illa wannan. Musamman ma annabi ya karantar da sahabbai ne saboda me? Saboda ta salati a cikin sallah. Amma banda cikin sallah fa za ka ga riwayoyi daban-daban sahabban annabi Muhammad, domin duk inda za ka yi riko da sunnar Manzon Allah dole sai ka girmama fahimtar sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dubi fatawar lajina, mujallar na 24, shafi na 167. Ba laifi ba ne don kayi wani gajeren salati idan ma'anarsa ta inganta, kuma idan ba a cikin sallah ba ne. To sai ya ce mutum ne ɗan kasuwa ya sayi wake, ya sayi wake ko shinkafa a lokacin da suke araha ya ɓoye, idan sun yi tsada sai ya fitar ya riƙa sayarwa. Babu laifi, yana ma iya samun lada idan ya kyautata niyyarsa. Misali, lokacin da ake kakar hatsi, lokacin da yake da sauƙi sai ka saya ka ɓoye shi, sai lokacin da ya fara tsada ka fidda shi, ai fito wanda kai ka taimaka wa mutane. Inda baka fito da shi ba fa, ai wahala za su ƙara shiga. Saboda kai sa Ibnu Hazm yake cewa lada ma za ka samu. Abinda ake nufi da al'ihtikar wanda Allah ya haramta shine ka sayi kayan a lokacin da ya fara tsada, a lokacin da aka fara wuyansa. Misali, ai kwanakin nan kuɗi ya fara wahala ko? To da kaga cewar kuɗi ya fara wahala sai ka ringa shiga ƙauyuka, don Allah ina mai kuɗi ya zo zan saya. Wannan abin da kake haramun ne, saboda za ka saya ka zo ka ɓoye don ya ƙara tsada, sannan ka fitar da shi ka ci riba. Amma idan a lokacin da abu yake sauƙi ne don ka ɓoye, ba a cewa ka yi laifi, wannan ba laifi ba ne. Ka sai komai lokacin da yake araha, mutane ba su wahala ba. Mun karanta wannan a littafin Bulugul Maram, yana da bayani mai ɗan tsawo, amma dai a taƙaice ba laifi. Yana littafin Almugni, mujallar na 5, shafi na 670, da kuma littafin Almuhalla, mujallar na 9, shafi na 87. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.